Assalamu alaikum. A yau zan yi muku bayani a taƙaice game da manyan tsarin aiki guda uku da ake amfani da su a kwamfuta: Linux, Windows da Mac OS. Da farko, Linux tsarin aiki ne na buɗaɗɗen tushe. Masu fasaha da masu shirya kwamfuta suna matuƙar son Linux saboda yana da ƙarfi, tsaro, kuma ana iya gyara shi yadda mutum yake so. Yana aiki da kyau akan tsofaffin kwamfutoci, kuma yawanci baya kamuwa da ƙwayoyin cuta. Ya fi dacewa da masu ilimin fasaha da waɗanda suke son cikakken iko akan kwamfutarsu. Na biyu, Windows shine tsarin aiki mafi shahara a duniya. Dalilin haka shine sauƙin amfani da kuma yawan manhajoji da wasanni da suke aiki a kansa. Yana dacewa da ɗalibai, ma'aikata, 'yan kasuwa da masu wasa. Idan kana son kwamfuta mai sauƙin fahimta, Windows zaɓin kirki ne. Na uku, Mac OS tsarin aiki ne na kamfanin Apple. Yana da kyakkyawan tsari, saurin aiki da tsaro mai kyau. Ya fi dacewa da masu aikin zane, bidiyo, ƙida da masu amfani da na'urorin Apple. A ƙarshe, idan kana son tsaro da ƙwarewa, ka zaɓi Linux. Idan kana son sauƙi da shahara, Windows ya fi. Amma idan kana son inganci da ƙirar zamani, Mac OS shine mafi dacewa. Na gode da sauraro.